Jaridar Premium Times a wallafinta na watan Julai ranar 24 na shekarar 2022, an samu ƙididdiga da ke nuna jihohi 17 ne a Arewa ke fama da matsalar rashin ingancin cibiyoyin kula da lafiya matakin farko, ciki kuma har da jihar Gombe.
An ce ka je ka biya kuɗi, kana ta bin mu, kuma ka san dole sai an mata aiki.
Talaka a jihar Gombe inda ya zo asibiti komai sai ya biya.
Kaga, duk harkan nan da kake gani duk ƙarya ce. Wani maganan awo kyauta ƙarya ne. Magani kyauta ƙarya ce. Haihuwa kyauta duk ƙarya ce. Babu kayan aiki.
Babu ta inda za su samu sauƙi a wannan gwamnati.
Kai ma dai shaida ne tun daga takardar biyan kuɗi nan a hannunka. Don haka gara kawai kai maza ka je ka biya. A zo a yi mata aikin nan.
Sista, ta mutu fa.
What?
Ta mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaga malam, ka yi haƙuri. Yanzu ina katin zaɓenka?
Ba likita. Me ya alaƙar katin zaɓe na da lalurar da mata ta take ciki? Kin ga mata ta mata wata.
Akwai tsari mai kyau don inganta lafiya matakin farko. Taimakawa mata masu ciki tun daga rainon ciki har zuwa haihuwa, kama har raino da katin zaɓenmu za mu gyara wannan matsalar.
Likita.
Alhaji Kamis Ahmad Mai Lantarki shi ne zai kawo ƙarshen matsalolin da ake samu na lafiya a jihar Gombe.
Insha Allah. Ni da 'yan uwana za mu zaɓi Kamisu Mai Lantarki. Ya Allah. Allah ka ba Kamisu Mai Lantarki gwamnati jihar Gombe, don ya magance matsalar rashin lafiyar da mata suke ciki, ya Allah.
Zai ɗauki nauyin mata masu ciki tun daga rainon ciki har zuwa haihuwa, daga haihuwa kuma har zuwa rainon 'ya'yan. Wato abin nufi a nan, antenatal care free, postnatal care free. Alhaji Kamis Mai Lantarki, raba gaddaman Gombawa. Mu zaɓe shi a 2023 a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP mai alaman kayan daɗi.